Mas'aloli. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi 26 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ya dace da wato 8 kenan ga watan 8 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mai albarka, Kitabut Tauhid. Idan ba a manta ba, lokacin da ya gabata matashiya da muka karanta ta ƙarshe shine babu ma ja a fi munkiril qadari. To sai ya rage mana ba mu karanta mas'alolin da ke cikin wannan babi ba. Malaci fihi masail. Al'ula bayanu fardil imani bil qadari. A cikin wannan babi wanda yake bayani dangane da nassoshi na shari'a da ke barazana da gidan wuta ko kafirci ga dukkan mutumin da bai imani da kaddara ba, cikin wannan babi akwai mas'aloli da zaka fahimta. Mas'ala ta farko, bayanu fardul imani bil qadar, bayanin da ke kunshe da cewa ashe tilas ne yin imani da kaddara. Mun fahimci wannan tunda an lissafta imani da kaddara cikin rukunan imani guda shida: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Ga kuma Abdullahi dan Umar yana cewa wallahi da mutum zai ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhudu duk a matsayin zinariya, Ubangiji ba zai taɓa karɓa masa ba har sai ya yi imani da ƙaddara. As-saniyatu, mas'ala ta biyu, bayanu kayfiyatil imani bihi, ya yayin imani da ƙaddara take. Mun fahimci wannan. Ta ina za mu kalato wannan cikin babin? Cikin hadisin ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Kaifiyar imani da kaddara shine ka yadda dukkan abin da ya same ka dama ba a yi shi don ya kauce maka ba. Duk abin da ka ga ya kauce bai same ka ba, dama ba a kaddaro shi don ya same ka ba. Yayin da duk mutum ya yadda da wannan a cikin zuciyarsa, to ya samu cikakken imani da kaddara. Sannan mun yi bayani cewa kaifiyar kuma tana ƙara bayyana ta fuskar ɓangarorin imani da ƙaddara, wanda ɓangarori ne guda huɗu. Farko, alkitaba. Martaba ta farko ta imani da ƙaddara shine Ubangiji ya rubuce komai kafin faruwarsa. Inna zalika fi kitabin, inna zalika ala Allah yasir. Na biyu, ilimi. Ubangiji ya san komai tun kafin faruwarsa, har kuma abin da zai faru nan gaba. Na uku, almashi'a, ganin damar Allah, ba abin da zai faru sai in Allah ya ga dama. Na huɗu, aikata abin. Duk abin da yake faruwa a sararin duniyan nan Allah ne ke aikata shi. To a nan gurin idan ba ku manta ba, har muka kawo maganar cewa to yaya ayyukanmu da muke na yau da gobe? Za ka kasuwa, ka dawo daga kasuwa, za ni gona, na dawo daga gona, za ka ofis, ya tafi ya dawo, ya yi sallah, ya yi istighfari, ya yi hailala. A gefe ɗaya kuma, wal iyazu billah, ya yi caca, ya yi sata, ya yi fashi da makami. Waɗannan duk ayyuka ne nawa? Na bani Adam. To menene dangantakar Ubangiji da waɗannan ayyuka namu? Waye ya yi su? Allah ne ya yi su ko ɗan adam ne ya yi su? Allah ne ya yi su ko ɗan adam ne ya yi su? To kaga daga nan gurin ne aka samu bidiyoyi guda biyu. Bid'ar qadariyya, waɗanda suka ce Allah ba shine ya tsara su ba, kai ɗan adam kai kayanka da kanka. Ta biyu, bid'ar jabariya, waɗanda suka ce a'a, ɗan adam ne yayi, babu ruwan Allah a ciki. A Allah ne yayi, ba ruwan ɗan adam a ciki kenan. Gaba ɗaya Allah ne ya zartas, su jabariya kenan. Kai ɗan adam baka da naka. Suka ce al-insan karrishati fi mahabbir riyah, tamfar gashi ne idan iska ya taso, yana da zaɓarwa kansa direction ɗin da zai yi, gabas ko yamma. Yayin da iska ta taso ga kuma gashi, yo gashi ai baya da inda zai zaɓa inda zai nufa, sai inda iska ta kaɗa da shi. Suka ce to haka ɗan adam yake, idan Allah ya kaɗo ka a ganka a masallaci, in ya sake kaɗa ka wani wuri a ganka a gidan giya, in ya kaɗa ka wani wuri a ganka gidan barasa, in ya kaɗa ka wani wuri a ganka cikin taron masu istighfari ko masu karatun Qur'ani ko masu sauraron Sahih Bukhari. Ha kawai kai baka da zaɓi cikin al'amarinka. To dukkan waɗannan guda biyu bidoyi ne. Ahlus sunna sai suka tsaya tsaka tsakiya, Lalle Allah yana da kaddara, shi ke kaddara al'amura suke faruwa. Lalle dan adam yana da zaɓi a zuci, Allah ya bashi zaɓi ne ya zaɓa abu mai kyau ko me ko mara kyau. Sannan aikin da kake yi kai dan adam, dukkan aikin da za ka yi ko zan yi ko za mu yi ko za su yi, sai an samu al'amurra guda biyu ne. Na farko iradatun jazima, na biyu ƙudratun tamma. Sai an samu nufin zuci da kuma karsashin jiki, ƙarfin jiki kafin ka aikata kowane irin aiki, sawun aiki na da'a ko aiki na name na saɓo, ko ba haka ba ne ba? To wannan nufin na zuci da wannan ƙudurar tazartaswa da kake aikata abu halitta ne na Allah. Amma mubasharan aikin, cuɗanyuwa da aikin kuma zaɓi ne na ɗan adam. Kun fahimci wannan da kyau? Kenan aikin ɗan adam asluhu khalqun lillahi subhanahu wa ta'ala, lakin al-mubasharata min bani adam, mubashara min sahib al-amal, al-khalqu min Allah wal mubashara min an-nas. To da zaran kai haka ka fahimci daidai, dan Allah ya tabbatar dan adam yana aiki kuma ya tabbatar shi yana yi. Da Allah ce wallahu khalaqakum wa ma Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. A waje ɗaya kuma ya ce wa hurun ainun ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Ashe mutane suna me? Suna aiki. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ashe kuna aiki, dan me kuma jabariya za su ƙwace muku aiki? Ashe Allah na aiki, dan me kuma su kadariya za su ƙwace masa aiki? To sai dai bambanci ina ne iyakacin aikin Ubangiji, ina ne kuma damar da Allah ya bai wa dan adam. In dai kun fahimci wannan bayanin, to duk ruɗu da zai shiga cikin imani da kaddara bi iznillahi ta'ala zaka samu kuɓuta. Cewa dai duk aikin da mutum zai yi ko na alkhairi ko na sharri, dole akwai abu guda biyu, shine irada jazima da kuma kuwa nafiza. Dole sai in akwai nufin zuci da kuma ƙarfi na zartaswa. To da wannan nufin zucin da ƙarfin zartaswa mai halittan waye? Halittan Allah. Ashe Allah shi halicci aikin naka, dan waɗannan ababen guda biyu su suke haihuwar aiki, ko mai kyau ko mara kyau. Su kuma su biyun waye halicce su? Allah. To shine ma'anar wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, yani wallahu khalaqakum wa amalakum, khalaqakum wa khalaqa qudratakum alal amali. Shi Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci kudurar da kuke da ita wajen me aiki. To amma cuɗanyuwa da aikin da zaɓar shi mai kyau ko mara kyau, to wannan Allah ya bai wa ɗan adam dama ya zaɓi mai kyau ko mara kyau, kuma shi ɗan adam ke cuɗanyuwa wajen yin aikin. Da haka idan kai sallan azhar, kai sallan la'asar, Allah ne ya sallah ko kai ne kai sallah? Kai ne kai sallah, kai ne kai sallah. Amma wa halicci ƙarfi da ka samu wajen tsayuwa akan takonka da ruku'i da ɗagowa daga ruku'i da sujuda da ɗagowa daga ita, halittan waye? Halittan Allah ne. Halittan na Allah ne, mubashara din fa na bani adam. To shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, laysu ma'al jabariyyati wala ma'al qadariyyati. Fal qadariyya ankaru al qadara فزعموا أن الإنسان هو الذي يعمل كل شيء بغير قدرة الله تعالى. والجبرية سلبوا من الإنسان القدرة وأسندوا ذلك كله إلى الله تعالى، فالإنسان ليس له اختيار. To kaga dukkan kowace guda biyu biɗa ce, kowace guda biyun ta biɗa ce. Ina fata an fahimta. الثالثة مسألة أكو إحباط عمل من لم يؤمن به. Mun fahimci cewa dukkan wanda bai imani da kaddara ba, aikin da duk zai yi ya rushe. Hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce da ɗayan su zai ciyar da dutsen Uhud na zinariya, Allah ba zai karɓa ba. الرابعة مسألة هدو الإخبار بأن أحدا لا يجد طعم الإيمان حتى يؤمن به. Mun samu labari, annabi ya labarta mana cikin hadisi, ba wanda zai samu zaƙin imani har sai ya yi imani da me? Har sai ya yi imani da ƙaddara, sannan zai samu zaƙin imani.
Wannan ba zaƙi ba ne ba wanda yake wato maddi, wanda zaka ji zaƙi irin yadda ake jin zaƙin maɗi ko zaƙin zuma ko zaƙin sukari, ba haka ba ne ba. Wani zaƙi ne wanda zuciya ce ke ɗanɗanar shi. Yayin da ka wanzar da wata ibada ko kake cikin wanzar da ita, ka rinka jin ɗanɗanar ibadan a zuci fiye da ɗanɗanar da mutum ke ji na daɗin abinci akan harshensa. Ka ji har baka so ta yanke, ka rinka jin wata irin nutsuwar zuciya. To ba kowa ke samun wannan basirar da Allah ya zaɓa. Alkhamisatu, mas'ala ta biyar, zikru awwali ma khalaqa Allah. Man ji farkon abin da Allah ya halitta cikin wannan babin. Menene farkon abin da Allah ya halitta? Haka muka sha faɗa tun a baya, farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Wani malamin zai zo ce maka a'a, kafin alƙalami an halitta al'arshi, kuma akwai hadisi cikin Bukhari ya nuna haka. Ashe farkon abin da Allah ya halitta cikin abin da ɗan adam ka iya gani na sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, farkon su shine mai alƙalami. Amma kafin alƙalami an halitta al'arsh, kamar yadda hadisin Bukhari ya nuna. Kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Sai ce thumma khalaqa as-samawati wal arda wa kataba fi dhikri maqadir kulli shay. Kaga thumma yayi atsafi bi thumma, wanda ke nuna at-tarahi, wato sai da aka halicci al'arshi kafin halittar. Ala kulli halin dai. As-sadisatu, mas'ala ta shida, annahu jara bil maqadir fi tilka as-sa'ati ila qiyam as-sa'a. Tun lokacin da aka halicci alƙalami, to Ubangiji ta'ala ya umarce shi da rubuce duk abin da zai faru a duniya har zuwa tashin kiyama. Mun fahimci wannan cikin wannan babi. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, bara'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mimman lam yu'min bihi. Manzon Allah ya barranta daga dukkan mutumin da bai yi imani da kaddara ba. Mun fahimci haka cikin hadisi, manzon Allah ce falaysa minni, dukkan wanda bai yi imani da kaddara ba. As-saminatu, mas'ala ta uku, adatu salafi fi izalati shubhati bi su'alil ulama. Ashe al'adar magabata shine idan sun samu shubha, shine rikici cikin mas'aloli na addini, sun rikice maka, sun ɗaure ma kai, sun kulle ma ƙwaƙwalwa, menene maganin su? Tambayar malamai. Tambayar malamai. A ina jin mun karanta wannan cikin hadisin Ibnu Dailami ne ko? Cikin hadisin Ibnu Dailami ya ce na tafi wurin Ubayy bin Ka'ab, nace da shi a cikin zuciyata akwai wani abu game da kaddara, ba ni wani hadisi mai yiwa Allah ya tafiyar da shi. Sai ya karanto masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane ko? Yace kuma daga nan na sake tafiya wajen Abdullahi dan Mas'ud, na sake tafiya wajen Huzaifah ibn al-Yaman, na sake tafiya wajen Zaid ibn Sabit, fa kulluhum haddathani bi mithli zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ya bani kwatankwacin fatawar malamin farko, kuma kowanne ya ce annabi ne ya faɗa. Saboda Ahlus sunna ko garin su ya sha bamban, launin su ya sha bamban, yaran su ya sha bamban, manufar ɗaya ce, aqidar ɗaya ce. Kowa ya ɓaro ta sai ya dangana zuwa ga Qur'ani ko hadisi. Ba inda wata magana take yankewa a rasa daga waye faɗa, sai an jingina zuwa ga baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Da kulla qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Ta'ammal kitaban lahi wattabi'il athar wada anka qawlun la yuwafiquhu al-khabar. Kai dai bi littafin Allah, bibici hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙyale dukkan wata magana wadda ba ta yin daidai da hadisi, ƙyale ta gefe guda. Kun gane ko? Yayin da duk mutum ya samu abu ya ɗaure masa kai, babban abin da zai shine sai yayi mai sai ya tambayi malamai. Malamai ɗin nan kuma ba kowane malami ba, sai malamin sunna. Malamin sunna wanda ba ra'ayinsa zai faɗa ba, abin da annabi yake so zai faɗa. Dan ya ce fa kulluhum haddathani bi misli zalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk sun jingina ne zuwa ga annabi. Abinda mai ahlari ma ya faɗa kenan, wa yas'al ulama wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Wannan su ne malaman sunna waɗanda su ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma su ake tambaya. At-tasi'a, mas'ala ta tara, Innal ulama'a ajabuhu bima yuzilu shubhatahu. Da ya tambayi malamai ba su ƙyale shi cikin duhu ba, sai suka ba shi ansa da irin abin da zai yaye masa shubharsa ko rudin da ya samu na ƙwaƙwalwa. Wa zalika annahum nasabul kalama ila rasulillah. Ba ko abin da zai yaye wa mutum rudin ƙwaƙwalwa sai an jingina masa magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqat, shi kadai kadai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kaɗan cikin abin da ya zo cikin wannan babi da yake magana akan al-imanu bil qadar ko kuma akan munkirul qadar. Babu ma ja'a fil musawwirina. Wannan babi yana magana ne dangane da abin da ya zo fil musawwirina, cikin masu yin sura, ko ka ce masu hoto, ko ka ce masu sura. Babi ne da yake magana dangane da abin da ya zo na nassoshin shari'a waɗanda suke magana game da masu yin sura. To menene alaƙar wannan babi da babin tauhidi? Ita sura iri uku ce, ko dai sura ta abin da za ka yi mutum mutuminsa, ka zo ka ɗauki taɓo ko laka ko yumɓu ko dukkan wani sinadari, ko ka sassaƙa da katako ko da dutse, ka yi ɗan adam, ka yi mutum mutumin ɗin ɗan adam, ko ka yi na zaki, ko ka yi na giwa, ko na barewa, ko dukkan wani dangin abu mai rai. Kaga wannan ana kiran shi sura a larabci. Na biyu shine abin da zaka zana da hannu ta fuskar launi a jikin takarda ko a jikin bango, ka yi hoton mutum ka zana shi kenan. Zana hoton mutum ko zana hoton barewa ko dukkan wani dangin abu mai rai. Na uku shine wanda ake iya ɗauka da na'urar ɗaukan hoto, kyamara kenan. To waɗannan dukkaninsu kowanne lafazin asura yana gaskatuwa a kansa a larabci. To menene hukuncin yin wannan a cikin shari'a? Menene ya zo na nassi da yake nuna sura, la'alla goyon baya ko rushewa? Shine abin da za mu karanta cikin wannan babin. An gane ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala Allah ta'ala ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو ليخلقوا شعيرة. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, hadisul qudsi ne kenan, wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi. Wani ne mafi zalunci a ban ƙasa sama da wanda ya je yana yin halitta irin halittata? Wane ne mafi zalunci a ban ƙasa? Ma'ana babu mafi zalunci a ban ƙasa sama da wanda ya tafi yana yin halitta irin halittata, yana kwaikwayo na cikin abin da na halitta. Na yi ɗan adam ya gani sai ya zo ya yi mutum mutuminsa, na yi barewa ya gani sai ya zo ya yi mutum mutuminta, ko kuma ya zana da abin da yake na launi. Shine ya khluqu ka khalqi. Domin al-khalq a cikin harshen larabci ana kawo shi da ma'ana as-sana'a. An gane ko? Ba lalle ba ne ya ɗauki al-khalq bi ma'ana busa rai, dan mai yin wannan mutum mutumi zai iya cewa ai ni ban yi halitta irin halittan Allah ba, domin halittan Allah tana da rai, tana da jini, tana da jijiyoyi a jika. Ni ko abin da na yi da yumɓu na yi, da laka na yi, da katako na yi, ba jini, babu tsoka, ba karɓa, ba bayarwa, haka abin yake kikan baya motsi. Tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Saboda haka ban yi wani abin nan ba. To shine a nan gurin sai ka bashi ansa da cewa ai abin da wannan hadisi ke nufi, kana yunkurin kwaikwayarsa ta fuskar mutum mutumin duk da kai baka da kudura ta busa rai. To wannan abin da kai din shi kanshi laifi ne, dan yana ya dullu ala qillati adabika ma Allah ta'ala, yana nuna ƙarancin ladabinka game da Ubangijinka, har ka rinka takarar ka yi irin tashi. Yanzu misali, mutum ne kake ganin girmansa dan mulkinsa ko dan haifayya da ke tsakaninku, mahaifinku ne, ko dan malaminka ne, yana da wani salon tafiya da yake yi, sai ka zo ya wuce yana tafiya, kai ma sai ka zo kana tafiya irin tashi, ko yana magana sai ka zo kana kwaikwayon magana irin tashi a gaban mutane. Abin nan da kai ladabi ne ga wannan mutum ko rashin ladabi ne? Walillahi al-masal a'la wa huwa al-aziz al-hakim.
To ya zaka kwaikwayi Allah kuma ya zanto a ce nan gurin ko ba rashin ladabi ba? Ina fata an fahimta. Ko ya zanto khalqu a nan gurin bi ma'ana bin nisba ila Allah ta'ala fa huwa khalqun bi ma'ana ijad wa nafkh lirruh, wa bin nisba ila bani adam huwa khalqun bi ma'ana at-taswir aw bi ma'ana at-tasyir, wa huwa tahwil maddatin ila maddatin ukhra, kamar yadda yake abin nan. Ma'ana dai wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi, ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda ya tafi yana yin halitta irin ta, wa yana ƙoƙarin kwaikwayo na. Sai Allah ce fal yakhluqu zarratan, to su yan adam din su halicci tururuwa mana in za su iya. Aw li yakhluqu habbatan, ko su halicci daidai da dangin ƙwaya guda ɗaya ta gero ko ta alkama ko ta masara in za su iya. Aw li yakhluqu sha'iratan, ko kuma su halicci ko da sha'ir mana, wani dangin kayan abinci ne in za su iya. Fi'il al'amr din da ke cikin nan gurin ba wai umarni ya cewa su ba, umarni ne wanda ya ƙunshi ƙalubale, su yi kaza mana. Amrun litta'jiz, amrun yatadammanu at-ta'jiz wa tahaddi, umarni ne da ya ƙunshi kalubalanta, ya ƙunshi kuma nuna kasawar yan adam, domin yan adam ko da za su taru gaba ɗaya ba za su iya halittar tururuwa ba. Zarra shine sigarun namli, ƙananan tururuwa haka. Wannan hadisi akhrajahu Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Walahuma an Aisha radiyallahu anha, haka an karbo daga Aisha Allah shi kare da a gare ta, hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ashaddu an-nasi azaban yawmal qiyamah allazina yudahi'una bi khalqillahi. Kaga wannan ya ƙara fito da ma'anar fili. Ashaddu an-nasi azaban yawmal qiyamah, mafi tsananin mutane wajen aukawa cikin azaba ranar tashin kiyama, allazina yudahi'una bi khalqillahi, su ne waɗanda suke kamanceceniya da halittar Ubangiji. Allah ya yi abu, su ma sai suke so su zo su yi kofeyin din wannan abun su kwatanta shi. Kaga dai sura ta shiga ciki kenan. Walahuma an ibn Abbas sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, haka Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa kullu musawwirin fin nari yuj'al lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'azzabu biha fi jahannam. Duk waɗannan suna nuna mana tsananin azaba. Kullu musawwirin fin nari, dukkan mai hoto sai ya shiga wuta, dukkan mai suranta wani abu sai ya shiga wuta. Yuj'al lahu bi kulli suratin sawwaraha, za a sanya masa kowane abu da ya suranta shi guda ɗaya, hoto ɗaya da ya yi ko mutum mutumi ɗaya da ya yi, sakamakonsa za a sa masa nafsun yu'azzabu biha fi jahannam, za a sa masa rai a madadinsa a yi masa azaba da shi a cikin wutar jahannama. Walahuma anhu marfu'an, haka daga Abdullahi dan Abbas, ruwayan Bukhari da Muslim, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sawwara suratan fid dunya, dukkan wanda ya suranta wata sura a nan gidan duniya, kullifa an yanfuka fiha ruha wa laysa binafikhin, za a kallafa masa a tilasta masa cewa ya busa mata rai a ranar tashin kiyama, alhali ko ba zai iya ba, za a ce sai yayi. Wali muslimin an Abil Hayyaj, Muslim ya kaɗaita da wannan hadisi daga Abul Hayyaj, shine Hayyan ibn Husayn, qala ya ce qala li Ali, Ali bin Abi Talib ya ce da ni, ala aba'athuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin kana so in dora maka nauyi irin nauyin da manzon Allah ya dora mun shi, in aike ka da irin aiken da annabi ya mun shi lokacin da ya tura ni in shiga cikin ɗakin Ka'aba bayan buɗe Makka ko wani wuri makamancin sa? Saƙon da ya mun abin da ya ce da ni, Allah ta da'a suratan illa tamastaha, kar ka ƙyale wata sura face sai ka rushe ta, wala qabran musrifan illa sawaitahu, kar ka ƙyale wani kabari da aka yi gini saman sa face sai ka rushe ginin ka daidaita shi da ƙasa. Haka manzon Allah ya tura Ali bin Abi Talib sako da shi. To dukkan waɗannan hadisai kun ga suna nuna haramcin sura kenan. To kamar yadda muka faɗa, sura ta mutum mutumi wanda mutum zai gina abu ko ya sassaƙa shi da dutse da itace da kowane irin sinadari yayi, wannan dukkan malamai sun yi ijma'i haramun ne kaulan wahidan. Sura ta zane da zaka zana da hannunka ta fuskar launi, ka yi hoton dukkan wani dangin abu mai rai, shi ma wannan Malamai sun yadda haramun ne kaulan wahidan. A ina ne saɓanin malamai yake dangane da hoto da ake ɗauka na kyamara? Shine marubuta a wannan zamani, malamai na wannan zamani da suka riski lokacin wannan kyamara suka yi saɓani a kai, tsakanin waɗanda suke ganin haramun ne da waɗanda suke ganin cewa an yi rahusa a kai, mutum zai iya yi. Waɗanda suke ganin haramun ne suka ce annabi ya yi magana a kan sura, matuƙar hoton da za a ɗauka da kyamara a larabci zai ɗauki kalmar sura, kalmar sura na gaskatuwa a kan shi, to lallai annabi ya nuface shi, tunda an turo annabin ne ba dan na farko ba har mu na ƙarshen. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ku baya mantuwa. Don haka lalle a game su gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin hujjar su da suka game da shi gaba ɗaya. Waɗanda suka ce halal ne suka ce akwai bambanci tsakanin waɗancan nau'ikan hoto guda biyu da wannan na ƙarshe, domin waɗancan nau'ikan hoto guda biyu kowa ya san ba wannan ɗan adam ba ne, kwaikwayonsa ne ake yi, aka yi shi da dutse ko da itace ko da katako ko da wani abu, ko aka yi shi da launi ta fuskar zane. Amma wannan ko ɗan adam ɗin ne yadda yake, ba buƙatan wata ƙwarewa, kawai za ka danna wani batun ne shikenan sai ya fito a can gurin, inuwarsa ce na'ura ke riƙewa. Ta yadda da za a kawo wanda ya fi kowa jahilci a duniya a ɗora kyamara a kan itace ita kaɗai, a nuna masa inda zai danna, to zai ɗauki hoton da duk ake so, ko bai taɓa yin karatu ba a duniya. Amma wancan ko na sassaƙa ko na zane koyansa ake yi, a ɓata lokaci kafin a iya, ko ba haka ba ne ba? Sai suka ce bambancin su kenan da wancan. Ashe wannan haƙiƙar ɗan adam ɗin ne, inuwarsa ce aka ɗauka, ba wani sabon abu aka shigar a jikinsa wanda babu shi ba. Ina fatan kun fahimta. Hanzarin su kenan suke cewa za a iya yi akan irin wannan. Su Yusuf al-Qaradawi, su Muhammad al-Ghazali, su da dama daga cikin waɗansu malamai suka tafi akai. Wancan kuma na farko cewa haramun ne gaba ɗaya shine irin su fatawar Sheikh bin Baz, Allah ji kansa da gafara, da su Sheikh Nasiruddin Albani da dama daga cikin malaman sunna, su kuma akan wannan suka tafi. An fahimta ku? Ban ji ba. Ai da za ka yi haƙuri, ai ban ƙare ba. Yanzu nan gurin ba ta haririn matsalolin muke ba, hankali a hankali. To waɗannan shine maganganun su. Kaga ko dai ka ce haramun ne ko ka ce me ja'izi ne. To a nan gurin cikin waɗannan al'amura guda biyu, kullum abin da ni nike faɗa wanda bana tilasta wannan ce sai ya mun fata wata akan wannan babi, ni na fi ɗaukar maganan farko cewa ya game kowanne, ya game kowanne. Don na farko shi zai fi kuɓutar da kai daga faɗawa cikin abin da annabi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Domin duk abin da aka yi kaulana a ciki, kila kana jin tsoron kar ka faɗa cikin haram, kila kar ka faɗa cikin me, amma in ka nisance shi gaba ɗaya ka me, ka riga ka huta. Sai dai kar a manta, ko da su da suka ba da fatawar haramci gaba ɗaya sun ce in larura ta tilasta ka iya amfani da shi, nan gurin sai zan mun babu darurat tubihul mahzurat, kamar za ka yi passport, kamar za ka yi ID card, kamar likita zai ɗauki hoto don saboda haddade inda jiki yake ko abin nan, ko x-ray don saboda gane inda kashi ya samu tangarɗa ko wata jijiya. Suka ce duk waɗannan larurori ne na rayuwa suka tilasta su, babu laifi a kai, za a iya yi. Amma hoto na morewa da shaƙatawa haka kawai, suka ce to ba za ka yi ba. Haka kawai na hoto na tunawa da juna, to ba za ka yi ba. Amma in larura na larura ta kama shi kenan sai ka yi. Eh? Ban ji ba. Duk suka ce waɗansu sun shigar da shi a ciki daga cikinsu. A dan bana mantawa, akwai wani malami lokacin muna Madina, ya zo yana lacca, ana ɗaukan da ke hall ɗin da ake lacca ɗin, akwai kyamara ɗin daga sama take tana abin nan da kanta take ɗauka, ba sai mai abin da ya riƙe ba. Yace to na ga dai wani abu yana jujjuyawa a sama, idan hoto na ake ɗauka Allah ya isa, ba da izini na. Akwai malaman da suka zafafa akan wannan, amma akwai waɗanda suka ce wannan na isar da sako ya zama na larura, larurar isar da sako zuwa ga al'umma, isar da da'awa ta musulunci, domin wata ala ce wadda ake amfani da ita fil khair wa fi shar, wanda idan baka yi amfani da ita ba wajen isar da alkhairi, ba abin da zai hana mai sharri ya amfani da su wajen isar da sharri. To dan saboda almaslahatu allati tatarattabu alaiha kan rajihatan ala al-mafsada allati tatarattabu alaiha, nan gurin abin da suke kallo muqarana baina al-mafasid wal masalih, idan akwai maslaha mai rinjaye shikenan.
Nan suka kalla ta wannan nahiyar. Kaga ya sha bamban da hoto kaɗai wanda yake shi kuma ba a cikin wancan ba. Shi da aka yi magana kana ina? Duk ya shiga cikin haramci. Ba na zane ba ne ba? A to ai mun yi magana akan wannan kawai wahida. Baya ga haka, a ɓangaren na zane, waɗansu daga cikin malaman yau ɗin akwai wanda suka yi rubuce-rubuce kan cewa idan an yi amfani da zane don isar da saƙo na ilimi, kamar malaman da ke koyar da kimiyya ko kiwon lafiya, kaga lokaci za a kawo skeleton ɗin ɗan adam, fasalin jiki, a yi bayanin ga jijiya nan, ga kaza nan, ga kaza nan, don isar da koyarwa. Suka ce wannan babu laifi. Waɗansu daga cikin malamai, akwai wanda suka yi rubuce-rubuce akan wannan. Wato dai abin da ya fi kuɓuta shine duk abin da tilasta tilasta ka zuwa ga shi sai ka yi, abin da tilasta bata tilasta ka ba, ba sai ka hakura ba. Sai me? Idan kawai ka zo ka ɗauki hoto, wani daɗi ne ke ciki ɗanɗano wanda in baka ɗauka ba za ka yi hasaransa? Babu. Ba wani ɗanɗano a cikin da zaka ce an haramta ma, ba wanda ya haramta ma ko gishiri ko manda ko sukari ko abin nan, ba wani ɗanɗano da muka haramta maka. In ma ka ɗauka cewa ai idan aka haramta an matsanta da yawa. Kuma gaskiya inda zaka ƙara yadda da wannan, sai ya zanto hoto ɗin wannan na ɗauka da kyamara ya zanto babbar wasila ta yaɗa sharri a ban ƙasa. Shi yasa matuƙar ba a ƙididdigo ba da cewa sai inda larura ta tilasta, in ka buɗe ƙofarsa haka da yawa, to ɓarna za ta faru da yawa. Ka je duk ɗakin samari ka ga yadda hotuna suke manya-manya, hotunan 'yan mata a tsirara, hoton mace daga ita sai abin nan rigar mama ko wani abu makamancin haka. To kaga dukkan waɗannan yanzu wannan ko da waɗanda suka ce halal ne ba su goyi bayan ka ajiye irin wannan hoton ba. Baya ga haka, hotunan shehuna da ake yi, hotunan shehuna da ake yi, akwai wanda suke katon hoto na shehun su ya ajiye a nan ya ce ɓarawo ba zai shiga gidansa ba, shehi zai kare shi. Dan girman Allah, wannan ba shirka ba ne ba? Mafi girman shirka a ban kasa kenan. Akwai wanda zai liƙe hoton shehinsa a jikin motar sai ɗauka cewa ɓarawo ba zai ɗauki ba kuma ba zai haɗari ba, hoton shehi. To duka ga waɗannan manya-manyan laifuka ne ai, zai haifar da manya-manyan laifuka. Ba hoton 'yan rasulun da za ka gani ana ta sayarwa akan tituna, karti a tsirara kamar alade, karti ba su da aikin yi, haka kawai ka zo ka ɗauki hoton su ka zo ka liƙe. Kuma baya ga haka, shi jarrabuwar abin da ya fara haifar da shirka a ban ƙasa shine hoto ɗin. Don mutanen Annabi Nuhu su suka fara shirka a ban ƙasa. Asalin shirka su kuma ai daga hotunan shehunai ne suka yi. Suka yi mutum mutumin su don su rinka tunawa da su, in an gansa tuna da su wajen ibada. Yau da gobe, yau da gobe, jahilci ya mamaye su. Me ya faru? Sai shaidan ya zo nuna musu cewa ai kakanninku da suka yi wannan mutum mutumin suna neman tabarruki ne da shi, suna tawassuli da shi wajen Allah, suna neman taimako wajensa. Shikenan sai suka ci gaba da bauta musu. Annabi Nuhu ya zo ya yi ta musu wa'azi shekara 50,000, 950 yana musu wa'azi, amma ba su yadda ba. Suna cewa junansu la tazrunna alihatakum wa la tazrunna waddan wala suwa'a wala yaghus wa ya'uq wa nasra. Waɗannan da Wad da Suwa'a da Yaghus da Ya'uq da Nasra dukkan su salihan bayi ne, da shaidar hadisin Abdullahi dan Abbas da ke cikin Bukhari. Salihan bayi ne gaba ɗayan su, amma da suka mutu aka yi mutum mutumin su, abin da ya faru kenan. Sai daga bashi dan ya zo sa aka rinka bautata musu. Kaga dukkan wani gunki da aka bautawa a asalin ƙasa, sai ka samu asalin wannan gunkin wato mutum mutumi ne ko hoton wani mutum da ake itikadin inganci ko salahar sa'ada. Daidai da Lat, ba daga cikin maganganun malamai wajen fassarar afara'aytum Lata wal Uzza, cewa Lat dina ay min latta yaluttu, rajulun fil jahiliyya kana yaluttu sawiqa bil ma fa yasqihi al hujjaj, wa lamma mat sawwaru lahu hadha at-timsal fa abuduhu min dunillah. Duk inda ka ga wani gunki da ake bauta, asalinsa sura ne. To jarabtuwan mutane da hoto Jarabtuwa ce wadda ta haifar da shirka a ban kasa, shi yasa ake ƙoƙarin ka kauce masa. In tilas ya kama kai, wannan babu laifi, amma duk abin da tilas bata kama ka ba, to ya kamata ka nisance shi. To kuma da barnar da take faruwa wani lokacin da sunan gida, sai a zo a yi hoto tsakaninka da matarka, tsakaninka da 'ya'yanka, ka zo ka lillike shi ko an sa duk a falo an ajiye. Abokananka su zo su yi ta kashe karkutar ido suna kallon hoton matarka ko hoton 'ya'yanka, ko a yi album a zo a rinka mikawa da hoton 'ya'yanka a ciki da hoton matarka a ciki, kuma ba da hijabi ta ɗauki hoton fa. A inda zaka san tsiyar hoto kenan. Kaga dai ba za ta je ba da hijabi ta ɗauka. In dai ana son a shakata a more a hoto, sai an cakare, a gyara gashi, a yi menene, a yi menene, a yi ɗaurin ɗan kwali, a wani karkace ido, a yi fari, sai a ɗauka, to zai kyau kenan. To wannan duk kaga ba tsire shi ta fito ba wurin mai ɗauka ɗin. Idan ya ga dama zai ɓata lokaci, ya rinka delay tactics, dan gyara can wuri, ya tsaya haka na kallon ta kawai yake yi. Wallahi sai ki yayi idan kana nema irin wannan da dama daga cikin masu ɗaukan hoto. Wai hoda bata ji ba nan guri, zo shafa mata hoda nan, gyara nan gurin. Wallahi da ido na je zan ɗauki hoto na passport, na ga ana wannan tsiyar. Kuma yanzu lalacewa yan mata haka za su tafi, mutum ya baiwa yarsa certificate ta fita ta tafi gida za ta je ɗaukan hoto, sai ka ganta da jaka. Ka san saboda me? Za ta je ne da tufafi kala kala don ta yi style ɗin hoto kala kala, ta sa wannan tufafin a ɗauke ta a gidan mai hoto, ta sake cirewa, ta sake canja tufafi kuma a sake ɗauka, ta sake cirewa, ta sa wancan atamfar, ta sa wancan lace ɗin, ta sa wancan a gidan mai hoto. Iyaye ba su da tarbiyya, mai hoto ya ta kallanta a cikin wannan halin. To dan girman Allah, yanzu duk wannan waɗansu menene maslahar da ake samu a nan gudu? To kaga barnar da take faruwa a ciki tana da yawa ƙwarai da gaske. Na haka dai hanyar tsira ita ce mutum da ya nisance su sai yin abin da ya zama tilas. Allah ya tsare mu. Eh? A duk za shiga ciki, fassa ta 'yan siyasa duk ta shiga ciki. Malam, lokacin siyasar da ta wuce ta na jamhuriya ta biyu daga 79 zuwa abin nan, na ga 'yan ƙauye da suke jika hoton Malam Aminu suna sha, suna cewa yana maganin mayu. Wallahi tallahi na gani 'yan ƙauye. To ya zaki da su? A duka ya an shiga ciki. A ce wani wali ne, a samu wani fajiri a ce wali ne kawai da ɗan siyasa ne, a canja masa suna a abin nan ɗinsa. A samu wani wanda baya sallah a ce masa wali ne, da a sakamakon hotunan siyasa. Sallah fa baya ya ce masa to wani irin wali ne wannan. Sai ka ce Ahmad al-Badawi, ka san shi Ahmad al-Badawi a tarihinsa fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, at-taghlizu shadidu fil musawwirina. Mun fahimci an kausasa harshe dangane da al-musawwirin, masu ɗaukan hotuna. As-saniya, mas'ala ta biyu, at-tanbihu ala al-illati, faɗakarwa dangane da illar da ta sa aka kausasa harshe ga su masu ɗaukan hoto ɗin ko masu yin hoto. Wa huwa tarkul adabi ma Allah, shine rashin ladabin su game da Ubangiji. Li qawlihi, dan saboda fadar Allah, wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi. Ubangiji ya ce wane ne mafi zalunci? Ma'ana ba mafi zalunci sama da wanda ya tafi yana halitta irin tawa. As-salisa, mas'ala ta uku, at-tanbihu ala qudratihi wa ajazihim. Mun fahimci abin da ke nuna mana ƙudurar Ubangiji da kasawar 'yan adam. Yace gashi sun tafi suna so su yi kwalita irin tawa, to su halicci tururuwa mana in za su iya. Kaga ba za su iya ba. Wato wannan na nuna gajiyawar su kenan. Li qawlihi falyakhluqu dharratan aw sha'iratan. الرابعة، مسألة هدو، التصريح بأنهم أشد الناس عذابا. Mun fahimta cikin wannan babi Allah ya yi bayani karara ta hanyar manzon sallallahu alaihi wasallam cewa su ne mafi tsananin azabar mutane a ranar tashin kiyama. To a nan gurin akwai maganganu na malamai cewa me yasa Allah ya ce wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi, kuma a wani wurin ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, a wani wurin kuma ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Wa man azlamu mimman iftara ala kadiban aw qala uhiya ilayya Wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah. An ce wannan ne mafi zalunci, can aka ce wannan ne mafi zalunci, can aka ce wannan mafi zalunci, to waye fa wani zalunci a cikin su? Eh, to shine aka ce abin da wannan yake nufi, kowa a babinsa shine mafi zalunci. A babin masu yin abu da hannu, laifi da hannu, to wanda yake suranta hoto shi fi kowa zalunci. A babin masu haɗa Allah da wani mai shirka shi fi zalunci. A babin masu magana ta ƙarya, wanda ya ɗauki magana ya jingina wa Allah shi fi kowa zalunci. A babin masu kaza, kowanne babinsa ake kallo shi fi zalunci a wannan babin. An fahimta ko? Kowanne a babinsa shi yafi kowa zalunci a nan, shi yafi kowa kuma tsananin azaba a nan gurin. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani akai. الخامسة مسألة تبير أن الله يخلق بعدد كل سورة نفسا يعذب بها المصور في جهنم. Ubangiji zai halitti a adadin kowane sura da mutum yayi, za a halicci rai yu'azzibu biha al-musawwir fi jahannam, wanda za a yi wa mutum azaba da ita a ranar tashin kiyama cikin wutar jahannama. Allah tsare mu. As-sadisa, mas'ala ta shida, annahu yukallafu an yanfukha fiha ar-ruh, za a kallafa masa sai ya busa wannan abin rai, alhalin ko ba zai iya ba. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, al'amru bi tamsiha idza wujidat. Ashe sunna ne idan ka ga hoto ka abin nan. Kaga kenan kudurin yan majalisar jihar Kano, Allah saka musu da alkhairi, yayi daidai da wannan hadisi na cewa a tuzge malam ƙato, malam ƙato, wannan ƙaton mutum mutumin a rushe shi, filin a bayar a yi masallacin juma'a. Wallahi wannan yana daga cikin babban jihadi na wannan karnin a Kano. Yana cikin babban jihadi na wannan karnin a Kano. Kamata ya duk garurukan mu na arewa, duk inda mutum mutum yake a kwantar da shi, ko wanda za a jikin round about, ko wanda za a jikin hotel da wani da sauransu. Daidai da fikin cina ɗin nan na hoton din mutanen China ɗin nan, ya kamata wannan zakunan da suka yi dara dara suna kallon NTA, suna kallon harkatar yan sanda, a rushe su. Gwamnati ta ba da kuduri a rushe su. Kano garin musulunci ne, ba garin maguzanci ba ne. Maguzawa su suke wannan mutum mutumin. An gane ku? Kamata duk ai wannan gaba ɗaya ko ina. Da haka wannan kuduri nasu muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi a kansa. To abin da za ku ƙara lura, abu guda biyu Allah ya hada, annabi ya hada a nan gurin, ya ce duk inda kaga sura ka bice ta. Ma'ana idan mutum mutumi ne, lalle ne a kayar da shi. Idan sura ce kuma ta hoto fa wanda aka zana da hannu, a yi mai kenan, a yage shi idan a jikin takarda ne, idan ko fenti ne a goge shi. Wannan shine sunnar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko Ali bin Abi Talib da ita. Shi ma Ali bin Abi Talib ya tura wani, shine Abul Hayyaj, da ita, cewa duk inda ka ga hoto irin wannan ka kawar da shi inda zaka iya. In ya fi ƙarfin ka, wannan babu yadda zaka iya. Yana gidan wani ka je zaka rusa musu hoto ku yi jidali, to wannan ba fatawa ta bace ba. Amma a gidanka aka kawo ka, kana da dama ka yi dukkan abin da ke tasarrufi da shi. An liƙa maka jikin gida, kana da dama ka yage. Ina fata an fahimta. An kawo mutum mutumin gida, kana da dama ka abin nan. To kuma duk da haka a nan gurin akwai abin da zai dan kawo mana iskali kaɗan. Na yi ta ƙoƙari cikin littattafan da na leƙa an ga wani ya yi magana a kansa, ba wanda ya magana a kansa. Sun ce dai ijma'i ne an haramta a yi mutum mutumi, ko ba haka ba? To amma kuma ga hadisi ya halatta idan a gida akwai yara ƙanana, babu laifi idan an kawo musu mutum mutumi su yi wasa da shi kamar 'yan tsana. Sawa'un ta ɗan adam ce ko ta doki ce ko ta menene, ya halatta. Da lokacin da aka kawo Aisha gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana yarinya, an kawo ta tana da 'yan tsananta da take wasa da ita, ko tana da kayan mutum mutumin da take wasa da su. Har wata rana iska dan daga labule, annabi ya shigo cikin gida a ɗakin Aisha, sai ga waɗansu dawaki nan gurin, ga menene ga menene. Sai ke tambayar Aisha, wannan menene? Ta ce wannan doki ne. Sai ah, to ya doki da fuka-fuki kuma? Sai ta ce baka ji labarin Annabi Sulaiman yana da doki mai fuka-fuki ba? Ai irin sa ne wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya wuce, bai hana ta ba. Kaga doki ne wannan, dokin mai rai ne ko abin nan? To shari'a ta haramta, ya aka kuma aka ƙyale shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To tunda dai shari'a ta haramta a yi, amma kuma an ba da rahusa ga yara ƙanana sun yi ne a iya ajiye musu shi a gida. In babu yara ƙanana a gida, haramun ne a ajiye dukkan wani abu na mutum mutumi ko wani abu makamancin haka. Amma inda yara an ba su wannan, babu laifi su yi wasa da shi. Wannan da nasin hadisin Annabi, ko malamai duk sun yarda wannan taksis ne ga umum na waɗannan hadisan ta fuskar ajiyewa. Dukkan hadisan da suka ce kara ajiye a gida, idan mutum ya ajiye sura ko kare, wato ladan na raguwa a kowane yini da sauransu, wannan hadisan gaba ɗayansu an khasasa su da irin wannan hadisi na Aisha da hadisin da ya zo cikin ma'anarsa. To abin da ya ɗaure mun kai a cikin wanda na kasa samu amsa
فمه
yin abin san'anta shi, to ya za a yi mu same shi in za mu kawo wa yara wajen wasa kenan? In za mu yi, ya zama mai kenan laifi, dan za mu shiga ƙarƙashin waɗannan hadisan. Amma kuma an halatta mu kawo musu kenan, sai mu sayo wajen arna. Ni dai a fahimta ta ba wata mafita sai dai haka, wallahu alam. Na dai ba ku dama ku yi tunani daga nan zuwa mako mai zuwa. Ina cikin bincike game da matsalar, amma dai sai dai kenan idan wani arne ya yi shi kayansa kasa ya dan mutum abin da yara za su yi wasa da shi, wannan me babu laifi kenan. Ina fata an fahimta. Za su to kaga suna iya yi na totuwa da suke da kansu ko? To amma ko ban da shi wanda yake ya tsara wannan fa, tunda ba kowane yaro ne kuma zai iya yi da kansa ba. Wannan yaron ya tsara wannan, wannan ya tsara wannan, wannan ya tsara wannan. Eh.
Shi sayan fa. Shi kan san shi ya sa kuɗi ya sayi kuma shari'a ya ce.
Shari'a ta halatta ma ka riƙe shi. Shari'a ta halatta ma ka riƙe shi. To kuma mas'alar da ka kawo mai muhimmanci ce, kuma an ce kar ka saya, kuma ba za ka yi da hannu ba, ta yaya za ka same shi? Na'am. Eh?
Wata magana da kai yanzu ta sanya na ga ya dace wataƙila in roƙi ko za a baiwa gwamnati shawara.
Eh. Eh.
Wato akwai wata mummunar al'ada da ake da ita sannan ina samu ma'anin jihar Kano tana nan da sauran jihohi na musulmi.
Na'am. Eh. Ita ce me wannan al'ada?
Ita ce ta tilasta wa kowane ofishin gwamnati sai an saka hoton gwamna ko na shugaban ƙasa ko dukkaninsu.
Haka.
Wanda har ma idan wani ofishin sun ƙi, akan ɗauka sun bijire wa gwamnati ne, sun aikata laifi. Ina ganin malam babu laifi in an taimaka da yi wa hukumomin nasiha ta wannan dama da aka samu.
Haka. Gaskiya kam, kuma ina ganin mulki irin na demokuraɗiyya da ake da'awarsa ɗin nan, a shi ne ya kamata malamai su faɗakar da hukumomi game da wannan. Abinda dan uwa ke faɗa cewa tilastawa da ake a ofisoshin gwamnati, wani lokacin har ma kamfanoni masu zaman Mas'aloli na addini suna bukatan bincike da faɗaɗa tunani kafin yanke musu hukunci a kai. Kuma a inda ilimi ya ci gaba, ba kowace ɗaya ɗayan mas'ala ba ce kowane ɗaya ko malamai za su ba da fatawa da ita. Akwai matsalar da take bukatan a yi mata taron dangi tsakanin malamai, a yi bincike a kanta, saboda tana da ɓangarori na halacci, tana da ɓangarori na haramci. Sa ta ɗaya daga cikin ajujuwan nan guda biyu yana buƙatar kallon nan ɓangaren kallo mai faɗi da kuma kallon nan ɓangaren kallo mai faɗi, wanda mutum ɗaya wani lokaci ba zai sami yalwan lokaci da kwanciyar hankali da faɗaɗuwar binciken da zai iya yanke mata matsayi ba, sama da idan a ce an tara malamai ne ire-irensa masu matsayin fahimta irin nashi da bincike, kuma su ɗauki lokaci su yi su tara dalilai, su zo su tattauna, su yi musayar ra'ayoyi a kai, a ƙara bincikawa, to nan ne sai a yanke fatawa guda ɗaya. Shi yasa duk inda ilimi ya ci gaba ake irin wannan. Yanzu misali ƙasar Saudiya suna da hay'atu kibarul ulama, kwamitin manyan malamai, zaratan malamai. Ba kowa ne ya shiga ciki ba, wani adadi ne na malamai, kila mutum 10 ko wani adadi makamancin haka, wanda duk wata mas'ala da ta taso da wuya kaga mutum ɗaya ya kaɗaita da fatawa. Ga kuma mufti na ƙasar yakan yi fatawoyinsa, Amma akwai ababen da sai ya zauna da waɗannan, an zauna a wata 2 ana bincike. Sannan idan aka fito da fatawarta, a ba ta namba, fatawa mai namba kaza a kan tambaya kaza da aka yi, ga abin da malamai bayan sun yi bincike, sun yi bincike, sun yi bincike, ga sakamakon fatawar. A wani lokacin ka samu cikin members na kwamitin mutum 11, tara ra'ayinsu kaza, amma biyu su ba su da ra'ayi a kai, ko su ba su yarda ba, ko kuma su kawai a sun yi tawakkufi. Sai su rubuto a haka, kowa ya sa hannu na me ra'ayinsa game da shi. To a nan gurin muna da ƙarancin wannan ilimin, sannan muna da ƙarancin haɗuwa da juna tsakanin malamai. Na gaba, babu ma ja'a fi kasratil halif. Wa qala Allah ta'ala: wahfazu aymanakum. Wannan babi ne da yake magana dangane da yawaita rantsuwa. Menene matsayin yawaita rantsuwa ko hukuncinsa cikin shari'a? To menene dangantakar shigar wannan babi cikin kitabut tauhid? Dangantakar wannan babi da kitabut tauhid, ita rantsuwa ana yin ta ne da Allah. Man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. To yawaita rantsuwa ɗin nan da buƙata ko ba buƙata, sai ya zanto akwai wani nau'i na rashin girmama Ubangiji. Sai in buƙata ta taso ne kawai za ka yi rantsuwa, amma har kawai ba buƙata ce ta taso ba, ba tilasta ka aka yi ba, kullum kamar yadda wannan al'adar ka, to wannan akwai nuna ƙarancin ladabi game da Ubangiji. Na farko kenan. Na biyu, mutumin da zai rantse da Allah wajen tabbatar da wani abu, wallahi zan yi kaza, ko kore shi, wallahi ban yi kaza ba, in ma ya rantse ne akan gaskiya, in ma ya rantse akan ƙarya. To idan mutum ya zanto zai rantse da Allah bisa ga ƙarya kan abin da ya yi ko abin da bai yi ba, ya rantse da Allah kan ƙarya, shi ma wannan ya zanto wani nau'i ne na rashin girmama Allah ta'ala. To wannan rashin girmama Allah din yana kawo cikas wajen tauhidin mutum, ya zanto ko tauhidi ya rushe gaba ɗaya, ko kuma ya zanto ya sami ragowa. Ina fatan kun fahimta. To shine alakar wannan babi da kitabut tauhid. Babu ma ja'a fi kasratil halif wa qaulillahi ta'ala: wahfazu aymanakum. Ubangiji ta'ala ya ce ku kiyaye rantsuwarku. Me yake nufi da ku kiyaye rantsuwarku? Maganganu guda uku. Ku kiyaye rantsuwarku, ku rinka kididdige ta, ku yi wadda buƙata ta tilasta ku, wadda ba buƙata ba sai kun yi ba. Ma'ana kar ku yi rantsuwa da yawa kenan. Ko ya zanto ma'anan wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwarku, dukkan rantsuwar da kuka yi kuma kuka cika abin da kuka yi rantsuwa a kai, ta tsira. Duk rantsuwar da kuka yi kuka kasa cika abin da kuka yi rantsuwa a kai, to lallai kafara za ta biyo baya. Shine kiyaye rantsuwar kenan. Ina fata an fahimta. Ka rantse wallahi zan yi kaza sai ban yi ba, to kaga kenan akwai kafara a kanka. Ka rantse wallahi ba zan yi kaza ba, daga baya ka zo kai, kaga kenan kafara kuma ta hau kanka. Ina fata an fahimta. Ko ɗaya da cikin maganganu da malamai ke faɗa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب. الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب. من ذن الله صلى الله عليه وسلم yake cewa alhalifu manfaqatun lisil'a, yawaita rantsuwa ko ita rantsuwa manfaqatun lisil'a, tana gadar da sayar da haja da wuri. Rantsuwa tana gadar da sayar da haja kan kari, sayar da haja da wuri. Mutum ya zo ya ce nawa wannan, ka ce kaza, ka ce haba ban Allah, ce wallahi tallahi ni ma daga gani kaza na samu, koya ka dan dora mun. Yayin da ka rantse da wannan, shi mummuni bawan Allah sai ya ɗauka menene gaske ne, sai ga ai ba sai ya bata lokaci ya je ya ƙara tambayar wani farashi a wani wuri ba, bari ya ƙara ma abin da ka nema. Wancan ma ya zo ka yi masa, ka ya ƙara ma wancan ma ya zo, dandanan sai haja ta yi me, ta ƙare da gaggawa. Amma saura da me, mamhaqatul lil kasbi, sai dai kuma tana cinye jari. Yadda take saurin sayar da haja kuma haka take me, cinye jari, ita rantsuwa. Domin al-imhaq ko al-mahq shine gaba ɗaya albarkar abin ta tafi. Gashi ka samu kuɗi da yawa, Amma sai ka neme su ka rasa, kamar kana kirta musu ashana. A buɗe ma ƙofofin kashe su da yawa ba iyaka sakamakon wannan rantsuwar da kake. To kaga a nan gurin barna da dama ta ginu. Farko, ƙarya kai lokacin da ka sai haja ₦900, ka ce ₦1,000 ka saya, kaga ƙarya ce. Na biyu, ka rantse da Allah kan wannan ƙaryar, ko ba haka ba? Na uku kuma shine kuma abin da ka so ka samu shine arziki, sai Allah ya gadar maka da hasara, ya zanto babu albarkar abin. Na huɗu, idan ko baka to ba har ka mutu, kuma sakamakon yana jiran ka gobe kiyama. Me ribar da mutum zai samu kenan? Babu wata riba kenan. Da haka kai dan kasuwa, babban abin da ake buƙata idan mutum ya zo ku yi ciniki, ba sharaɗi ba ne a kasuwanci sai na faɗa maka nawa na sai wannan tabar koda ɗin kawai dan ka zo za ka saya. Ba sharaɗi ba ne ba kuma suna maka rantsuwa. Ga tabar koda, nawa za ka saya? To abin da zan sayar maka ₦5,000. A haba bawan Allah, kai dai a rage a 5,000, ku yi ta yi ana sama ana ƙasa har ku haɗu a tsakiya. Amma kai dan Allah nawa ka sayo ta? Ka ce a ba ruwanka da cewa nawa ka sayo ta. Allah bai wajabta mun ba sai na maka bayanin nawa ka sayo, ballantana kai kuma ka iyakance mun riba. Abinda zaka gane, Allah bai iyakance maka riba ba. Ya halatta ka sai abu ₦1,000 ka sayar da shi ₦2,000. Ya halatta ka sai abu ₦1,000 ka sayar da shi ₦3,000. Ba wanda zai ce kayi haramun a musulunci. Malamai ma abin da dai suka zafafa suke cewa makaruhi ne, suka ce kada ka ninka sama da sau biyu. Ma'ana ka sayi abu 1,000, ka iya sayarwa 1,100 har zuwa da 900 har zuwa 2,000. Ɗoriya akan 2,000 suka ce makaruhi ne. To ko wannan karhacin ba nasi akai, ijtihadi ne na malamai. Amma riba ba a ƙididdige maka cewa ba kar ka ci riba sama da kaza, ko ba a wajabta maka cewa sai ka faɗi kaza na sayo ba, ko ba a wajabta maka cewa ka yi rantsuwa ba. Kai da abin da ake buƙata a harkar kasuwanci, babban abin da ake buƙata, abu na farko bayani. Idan wannan abu na da aibi, to ya zama tilas ka bayyana shi. Wannan abu a cikin kwalinsu su kaza ne, amma duk sauran sun kare sai wannan abin da yasa dan yana da aibi kaza na da aibi kaza. To mu yi ciniki akan haka. Ba ka riga ka bayanin aibi ba, ya zama tilas. Abu na biyu, gaskiya. Ka zanto mai gaskiya cikin duk abin da zaka faɗa, wannan shi ake buƙata. Amma ɗan kasuwa ne zaka zo ka ce, bawan Allah, nawa wannan abin? Sai ce, in faɗa ma gaskiya ko in sa maka suna? Ma'ana sa suna ya zama kishiya ne na me? Na gaskiya. To ya zama me kenan? Ƙarya. Yanzu shawarar ka yake nema. Allah ko ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya wajabta masa gaskiya, amma yanzu yana neman shawarar ka kai, in ka yadda ayi, in kuma ka ce ayi ƙarya ayi. Maganan sa suna, maganan cewa kai dai abin da za a yi, nawa wannan abu ka saya kaza? A ban saya ba, a rage, a yi ta yi, a yi ta yi, ko nawa ka sayar wannan babu. Amma ba tilo ba ne sai na faɗa ma nawa na su. Fahimtar cewa sai na faɗi yadda na sayo ɗin nan shi yasa sai mutum sai ya ƙarya. Wannan kenan. Na biyu, akwai ko masu fatawar cewa idan na sai abu ₦900, sai na cewa da mai saye a kasuwa wannan abin ₦1,000 na sayo shi, don haka ka ƙara min wani abu na riba a kai in sayar maka. Sai su ɗauki cewa wannan wani nau'i ne daga cikin nau'ikan riba. Wannan baya cikin riba, ƙarya ce kawai wadda tana da alhakinta. In an rantse kuma sai zanto alhaki kan alhaki, an rantse akan ƙarya, amma ba riba bace ba. Wannan baya cikin nau'ika na riba kamar yadda waɗansu suke ba da bayani. Abinda dai muke fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, ashe yawaita rantsuwa baya da amfani, musamman a cikin harkar kasuwanci, domin ga abin da ke jawowa. Lalle rantsuwa manfaqatul lisil'a, tana gadar da haja ta kare da wuri, mamhaqatul lil kasbi, amma kuma tana dakushe albarkar abin da aka samu, tana dakushe albarkar jarin mutum. Akhrajahu, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa an Salman, hadisi na gaba an karbo daga Salman, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ce, salasatu la yukallimuhum Allah, mutum uku Ubangiji ta'ala ba zai musu magana ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama.
Na farko ushaymitun zanin, dattijo mazinaci. Na biyu wa'ailun mustakbirun, talaka mai girman kai. Na uku wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu, da mutumin da ya mayar da Allah shine hajarsa, la yashtari illa bi yamini, baya saye sai da rantsuwa, wala yabiu illa bi yamini, baya sayarwa kuma sai yayi rantsuwa da Allah. Ya mayar da Allah kamar shine hajar. In zai siya yayi ta rantsuwa, wallahi wannan abin a kasuwa ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, abubuwa duk sun tsaya. In zai sayo kenan, wani zai je sari kenan, yayi ta ƙarya, ai duk abin ya faɗi. Kuma wallahi ni banda ma Allah sana saba harkar nan da kai, na samu a wani wuri farashin da yake kasa da haka, sai ko baka sani ba, duk kuna yin haka ko a kasuwa. To sai mutum yi ta wannan rantsuwar, kaga zai saya kenan. Sannan idan ya so ya kawo ya sara kuma zai sayar, haka kuma sai ya rantsuwa, kaga ya mayar da Allah shine hajar. To irin wannan Ubangiji ta'ala ba zai musu magana ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai radadi a gobe kiyama. Cewa Ubangiji ba zai musu magana ba, ma'ana kenan ba sa cikin rahama kenan. Domin maganar da Allah zai yi ta gama garin mutane, akwai maganar da take tsawa ce ga kafirai su shiga wuta. Magana ta rahama ba za a yi wa waɗannan mutane ba, sai dai magana ta azaba kenan. A ce da su iksa'u fiha wala tukallimun. Ba za a tsarkake su ba daga dattin zunubi. Wato kaga kenan waɗannan laifuka suna gadar da mutum ya yi zunubi kuma zunubin ya tabinsa. Sannan kuma walahum azabun alim. To me yasa waɗannan guda uku, musamman na farko dattijo mazinaci? Shine malamai ke cewa galibi ita zina a wurin mutum an fi tsammanin ta wurin saurayi, domin lokacin da mutum ke cikin kwanaki na samartaka ko da sauran ƙarfi a jikinsa, wannan ne sha'awa na iya rinjayarsa har ya yi zina. Sai ka samu cewa zinarsa da ya yi ba wai tsabagen fajirci ba ne, akwai lokacin da rinjayen sha'awa ne sa shi yi, sakamakon haka ma in yayi zai zo yi nadama da dana sani. Amma tsoho wanda ya riga ya fara kasawa, ba wai sha'awa ba ce ba, kawai tsiya ce, don ba da ƙarfin sha'awar, fajirci ne tsabage kawai. To shi yasa sai aka layanta shi cikin waɗannan. Sannan kuma me yasa talaka mai girman kai aka ce talaka mai girman kai, ba a ce mai kuɗi mai girman kai ba? Ɗan adam a ɗabi'ance in ya samu muƙami na mulki ko na kuɗi zai yi girman kai. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. To kaga ko yaya wani lokaci kuɗi na iya sawa ka ɗan yi girman kai, sai dai in kana da imani ka sake dawowa ka ga baka kyauta ba. Ko mulki ya sa ka yi girman kai, ko ilimi ya sa ka yi girman kai, sai dai in kana da imani yau sai dan ya ci nasara a kanka, gobe ka ci nasara a kansa. To shi talaka ba ya da abin da zai jawo girman kai, a nan me zai yi? Ba ya da kokobo kuma yi girman kai. To shi yasa sai aka layanta shi cikin waɗannan. To ka ku irin wannan suna nan da yawa. Daga talaka ne amma yadda ka san shi ne amirul mumini na gaba ɗaya, yadda yake ji da kansa. Wani mota za ta taho ko mashin ba zai kauce mata ba, yana kallon ka da mota ko mashin sai kawar da kai, ko ba ya da kokobo, ba ya da kokobo. Shi yasa in ya game da fir'aunai irin waɗanda ba su da imani sai su buge shi, kuma su je wurin yan sanda su fi shi gaskiya, tunda kuɗi za su bayar, ko su je wurin shari'a su fi shi gaskiya. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi rawahu Tabarani bi sanadin sahihin. Kace me?
Ina ba za a kwana saboda injin ba mai ne.
To sai mu dakata a nan gurin saboda lokaci ya ja ko. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh to mun manta darasi ko na 40, 44 ne ko? Na manta ne. Ina jin darasi na 43 ne yau. Kuma wata bishara shine kitabut tauhid din da muke daga kasan na 1 zuwa kasan na 27. Akwai waɗansu yan uwa daga cikin baki da suka zo nan kwanaki daga ƙasar Saudiya, sun tafi da shi can wurin, sun je sun ɗauki ƙasar 27 na farko, don lokacin ba a ƙarasa zuwa yanzu ba.
Suka je aka tace sautinsa kuma aka buga shi wani adadi mai yawa, aka yi masa gida irin na Qur'ani ɗin nan. Yana kan hanyarsa zuwa, amma sayarwa za a yi, ba sadaka ba ne ba. Allah kalla dai sun taimaka matuƙa ƙwarai da gaske yadda sautinsa zai fito, don sun tace, sun sa na'ura wadda ta fito da sautinsa kamar ga mutum na yi a zaune. Na'am.
Sai wata matsala guda ɗaya.
Ita ce me?
Maganar da aka yi ta masu rantsuwa wajen sayarwa ko saya, musamman wadda ta shafi masu saya.
Eh.
Wanda wani lokaci mutum yakan tsananta a kan gaya mun tsakaninka da Allah a nawa abin yake a wurinka, kuma nawa kake buƙata in ƙara maka, ba zan iya yi ba. Wannan ya halatta?
Idan mutum ya ce maka haka, gaya mun tsakaninka da Allah nawa ka saya domin in yi maka ƙari na riba kan abin da ka saya. Abin da za ka fahimtar da shi cewa sai na faɗa maka nawa na saya, wannan baya cikin sharaɗin kasuwanci. Amma tun da ka haɗa ni da Allah, ni yanzu zan yi aiki na da wani hadisi na daban da manzo Allah ce duk wanda ya roƙe ku dan Allah ku ansa masa. Zan ansa maka saboda wancan hadisin, ba dan sharaɗi ba ne ba. To a lokacin in zaka faɗa sai ka faɗi gaskiyar abin da ka saya. Ya iya cewa na ƙara ma ₦5, ka ce ban yadda ba. Na ƙara ma 1000 ma, ka ce ban yadda ba. Tunda lokacin nan faɗa masa abin da ka saya daban, yadda da ƙarin da ya baka kuma wannan yana cikin mulkin ka har yanzu a ƙa'idar kasuwanci. Wato abu ne inda za a yi shi gaskiya da gaskiya ba wanda zai cuci wani, la darar wa la dirar. To amma abin da yake faruwa, kowa yana son ya kasance shi ne zai rinjaye kan dan uwansa. Wannan kuma a ɗabi'ance haka harkar kasuwanci take. Sai kaza, a ban sayar ba, ƙara kaza, a haka. To amma da abin da ake so ya zanto an gina abu kan gaskiya. Eh. Eh.
Inda ake wannan maganan da farashi ne za a faɗa maka farashi sannan wani maganan ka saya ko wani abu.
Eh. Eh, wannan haka ya kamata. Yana cewa ƙasashen da suka ci gaba ko kuma waɗansu wurare ma da ake gudanar da kasuwanci irin na zamani, za ka ga kawai an riga an rubuta farashi jikin haja, kai da ba za ka tambayi ragi ba. Wannan haka ne, idan aka haka ba laifi aka yi ba. Amma nan inda laifi yake, idan gwamnati ce ta bayar da farashi ta ce kar wanda ya ƙara ka haka, price control kenan, wannan annabi ya hana cikin hadisi. Amma idan ni ne da kaina na ƙididdige a kaina farashi na makala jikin hajata, wannan babu laifi. Amma laifi ne gwamnati misali ta zo ta ce gwangwanin madara ₦20 20, duk wanda ya ƙara a kama shi, laifi ne. Gwamnati ba ta da damar da za ta yi wannan. Amma idan mutum ne ya ƙayyade wa kansa ya rubuta jikin haja, wannan babu laifi. Kuma wannan ya riga ya hutar da kansa, ya hutar da mai saya. Eh. Na'am.
Yanzu maganar control price da ake cewa ya kamata a yi ya zama haramun kenan.
Gashi na riga na faɗa ma kuma, in dai ba maimai kake so in sake cewa ba. Ba wani price control san sama tsarin musulunci babu shi. Cewa a wajabta wa mutane su sayar da kayansu a farashi iri kaza, babu wannan, babu.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, ina da tambaya akan matsala kan azumi na kafara.
Azumin me?
Azumi kafara za ka yi shi a rarraba ne ko kuma za ka iya yin sa
Wace irin kafarar?
kafara azumi, ai kafara rantsuwa.
Ba lallai ba ne ka yi shi a rarrabe, ka yi shi a rarrabe, ka yi shi duk wanda ka yi yayi, ko a rarrabe ko a haɗe. In dai kafarar rantsuwa ne, duk wanda ka yi yayi. Ina mudahi'una suna kamanceceniya, wato almudahat shine yunkurin kamanceceniya da abin da Allah ya, suna kwatanta abin da suka yi da abin da Allah ya yi.
Salamu alaikum.
Na'am.
Wannan ban gane tambayar da yake nufi ba. Shi mai sayan ya halatta ya yi wannan ko kuwa bai halatta ba?
Wanne? Eh.
Haka ne? Shi mai sayan ya halatta ya ce ma wanda zai saya a wajensa, faɗa min tsakaninka da Allah.
Eh. Yanzu misali mai saye sai ya zo wurinka kana sayar da haja, ya ce faɗa mun tsakaninka da Allah nawa ka saya. Abin nan da ya ba ma cewa yayi haramu, ko ba haka ba, amma dai baya cikin sharaɗin kasuwanci. Ni mai haja zan ce baya cikin sharaɗin kasuwanci in faɗa maka. Yanzu an kawai zan baka ne dan wani hadisi da ya ce wanda ya roƙe ku dan Allah ko an sa masa. Wannan mun karanta shi a nan gurin. To wannan kawai zan bi, amma ba dan ya zama dole ba. Eh?
Duk hoton halitta na abu mai rai shi ake magana. Dawi su ba dangin tsuntsu ba ne, yana da rai. Amma abin da baya da rai fa, to abin da baya da rai shine suka yi nan ba akwai saɓani da zaman faɗa mana ba. Abin da baya da rai iri biyu ne, ko abin da yake mai hauhawa ko wanda baya hauhawa. An gane ko? Abin da yake baya da rai iri biyu ne, ko mai hauhawa ko wanda baya hauhawa. Wanda baya hauhawa kamar dutse, baya ƙara girma ɗoriya akan yadda Allah ya yi shi. An gane ko? Kamar ƙorama, kamar tekuna, suna nan a yadda Allah ya yi su. Amma wanda yake hauhawa fa kamar bishiya, za ga ta faro tana karama, tana girma, tana girma, tana girma. An gane ku? To Imamu Mujahid ya saba jumhur, shi yana ganin ko da abu baya da rai in dai yana hauhawa haramun ne ka zana shi a wurin Imamu Mujahid. An gane ku? Amma wanda baya hauhawa haka yake tsabagensa a sandare wuri guda kamar duwatsu da ruwaye da sauransu, wannan babu laifi. Amma dai maganar jumhur ta fi shi ƙarfi, ba dukkan su gaba ɗaya zaka iya babu wani haramci a cikin waɗannan. Wallahu alam. Ya haƙuri sai lokaci na gaba insha Allah. Ana ba da sanarwar cewa daga gobe Litinin za a fara sayar da fom na makarantar Usman bin Affan ɓangaren matan aure ga wanda suke da sha'awa. Gobe Litinin kuma za a ƙare ranar Laraba duk.